Wannan fasto da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad, duk ran da muka haɗu da shi ya tabbata sai ya tafi lahira.
Sheikh Alƙali Zaria ya fesar da wuta akan fasto ɗin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kotu ta ɗaure matasa biyu a gidan yarin Kano. Fitaccen malamin Izala Sheikh Alƙali Zaria ya dawo bayan abin da ake zargi a kansa cewa an rufe masa baki a kwanakin baya. Wato tun lokacin da shugaban ƙungiyar Izala wadda Sheikh Alƙali Zaria yake ƙarƙashinta bisa jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir, lokacin da ƙungiyar Izalar ko kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir ya dakatar da Sheikh Alƙali Zaria saboda irin zafafan saƙonnin da Alƙali Zariyan yake aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tun lokacin da ƙungiyar Izala ta dakatar da Sheikh Alƙali Zaria, yawancin 'yan arewacin Najeriya ba su yi tsammanin cewa malamin zai iya ci gaba da dawowa yana caccakar gwamnatin Tinubu ba. Ba a yi tsammanin zai iya dawowa ya ci gaba da aika zazzafar magana akan shugabanni ba. To amma a wannan karan malam ya dawo da zafinsa wanda ya mafi na baya, musamman saboda abin da ya faru a garin Jos, jihar Plateau, inda wani malamin coci wato pasto mai suna Pasto Emmanuel Garba ya furta munanan zafafan kalamai na zagi da cin mutunci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya tunzura Sheikh Alƙali Zaria ya matuƙar fusata shi, ya dawo da zafinsa da hucinsa wanda ya mafi na baya. Bari ku ji zazzafan saƙon da Sheikh Alƙali Zaria ya aika wa gwamnatin Tinubu da shi wannan fasto ɗin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fasto da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad, duk ran da muka haɗu da shi ya tabbata sai ya tafi lahira. Wallahi tallahi, ni Abubakar Salihu Zaria na yi wa Allah alƙawari, idan muka haɗa ido ni da wannan fasson da ya zagi manzon Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi addinin Musulunci, wallahi tallahi sai dai mu tafi lahira ni da shi. Ba za mu yadda ba. Ba mu zagi addinin wani ba, wani ya zo ya zaga mana addinin mu. Ba mu zagi littafin wani ba, wani ya zo ya zagi littafin mu. Ba mu zagi annabin wani ba, wani ya zo ya zaga mana annabin mu. Mu a Musulunci, because I am a Muslim, I am a Muslim, I am a Muslim, kuma I am proud, ina alfahari ni musulmi ne. A Musulunci, duk wanda ya zagi Annabi Musa Isa ya fita a cikin addinin Musulunci. Tafi Suratul Baqara, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun.
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Ya muke mu mu'minan?
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzanni karankata kabdinsu sun yi imani bima unzila ilayhi, da abinda aka saukar wa Annabi Muhammad, min rabbihi, daga gurin ubangijin sa, wal mu'minuna, da mu mu'mini. Kullum dukkan mu gaba ɗaya amana billahi. Jama'a, mun yi imani da wa?
Allah.
Mala'ikati.
Wa mala'ikati, mun imani da wa? Wa kutubi, mun yi imani da littattafai. Wa rusuli, mun yi imani da wa? Annabi Isa yana cikin manzannin Allah ko baya ciki?
لا نفرق بين أحد من رسله.
Hasali ma la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wataala. Duk manzannin Allah manzannin Allah ne. To yanda addinin mu na Musulunci ya nuna duk wanda ya zagi manzan Allah ko ya tuba sai an kashe shi, to kai da ba cikin addinin mu kake ba, ka tabbata kai ma za ka lahira.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi sai ka tafi, wallahi tallahi sai ka tafi. Akwai Reverend Yohana Guru, yana nan Kaduna, abokina ne, amini na ne. Yana Christianity din shi, ina Musulunci na. Amma zaman Najeriya akwai inda muke haɗuwa. Akwai mutanen da addinin su daban, addinin mu daban, amma Najeriya ta haɗa mu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai mutanen da aƙidar su daban, aƙidar mu daban, amma Najeriya ta haɗa mu. Saboda haka za ku iya ganin mu da kowa. Duk wanda kuka gan mu da shi, to ba maganar addini ba ne. Me ta haɗa mu da shi? Da Allah ya ga dama sai ya yi shi a Uganda, ya je can Uganda ya zaman sa, ni kuma ya banna a Najeriya.
Adalci Musulunci.
Amma saboda adalcin Musulunci, Allah ya haɗa mu wuri guda. Kuma Kiristocin nan ba dukkan su ba ne iri ɗaya.
Hasali ma Qur'ani cewa ya laisu sawa'a.
ليسوا سواء.
Allah ya ce ba dukkan su suke daidai ba fa. Ba kowane Kirista ba ne yake zagin musulunci, ba kowane Kirista ba ne yake zagin Annabi Muhammad, ba kowane Kirista ba ne yake zagin wato Alqur'ani. Sai Allah ya ce
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
وهم يسجدون. Allah madaukakin sarki ce min ahlil kitabi, daga cikin Yahudi da Nasara, a cikin Kiristoci, ummatu, akwai wata al'umma qa'ima wacce take tsayayya, yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna karanta ayoyin Allah cikin dare, wa hum yasjuduna, suna masu sujuda.
Tsayayya.
Haka kawai muna fama da abin da muke fama da shi, muna fama da abin da muke fama da shi. Ka zo ka kira annabin muka zaga, ka zo ka kira alƙur'anin muka zaga, ka kira addinin mu ka zaga. For what reason? Allah namu ma sai da ka zage shi. A kafin ku haɗu da Allah zan ci ubanka, sai dai in ba mu haɗu ba. Wallahi, wallahi, yanda bai ji kunyar fitowa ya zagi musulunci, ya zagi manzan Allah, ya zagi Alkur'ani, ya zagi Allah ba, wallahi Allah ya shaida, mala'ikun Allah ya su shaida, gwamnatin tarayya ta shaida, security su shaida, kuma al'ummar musulmi ku shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda muka haɗu da shi sai ya bar duniya.
Aka wa Allah shi.
Wallahi sai ya bar duniya, domin addinin mu addini ne na zaman lafiya. Jama'a, muna neman fitina da wani ne? Yaushe muka gama wazi muka ce waɗanda suka kai wa Kiristoci hari, Allah ya tsine musu albarka. Su ma waɗanda suka tara musulmai suka kai musu hari, su ma Allah ya tsine musu albarka. Ka duk mai tada fitina a Najeriya, Allah ya tsine masa albarka. For what reason? Ka zo ka zagan mana Allah, tunda baka yarda da Allah mu ba, riƙe naka. Wanda aka aiko mana, Annabi Muhammad, bai tsira ba kuma bai tafi ba sai da ya raba gardama. Ba abin da ya raba mu da ku sai la ilaha illallah. Da ya kira, ya kira, kuka kyamsa, sai ce lakum dinukum.
Dini.
Te kai naka, ni ma in yi nawa. Bai ishe ka ba? Alƙur'anin da Allah ya aiko mana ka zage shi, mu kanmu da addinin mu ka zage mu. To a matsayin mu na musulmai kuma wanda Allah ya raya mu a gwamnatin Muslim Muslim ticket, to za mu gwada mishi musulunci. A wallahi tallahi za mu gwada masa musulunci, wallahi za mu gwada masa musulunci. In ko ba a so wannan abin ya faru, to gwamnati ta yi gaggawan ɗaukan mataki a kansa.
Shine gaskiyar magana.
Jama'a, gwamnati muna da haƙƙin ta ɗauki mataki akan wanda ya zagi Allah mu ko ba mu da shi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi addinin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Gwamnati, mun kawo kuka gare ki. In ba a so mu ɗau mataki akan mu akan karan kanmu, to gwamnati ta ɗauki mataki da kanta. Haƙƙi ne akan gwamnati cikin kulliyatul khams ta tsare wa mutane rayukansu.
Addininsu.
Na biyu, ta tsare wa mutane addininsu. Jama'a, zagin Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin manzan Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin addini taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin Alƙur'ani taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? To ba za mu yarda ba. Abu na uku, dole gwamnati ta tsare wa al'umma dukiyarsu.
Daina kwashewa.
Dole a daina kwashe wa al'umma dukiyarsu. Gwamnati ta daina bari wasu tsiraru 'yan ta'adda suna kwashe wa al'umma dukiyarsu.
Su ma su daina kwashewa.
Kuma duk wanda ya san akwai haƙƙinmu a hannunsa ya dawo da shi, tun daga kan kansila har overall. Duk wanda ya san ya ci kuɗinmu ya dawo da shi. Idan ka ƙi, akwai ranar dawowa da shi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata kotu a jihar Kano ta sa an tasa mata ƙeyar wasu matasa guda biyu zuwa gidan yari, wato dai kurkuku ko kuma a ce magarƙama. Babbar kotun majistire mai lamba 24 da ke zamanta a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, wato Aminu Kano International Airport, a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muttaka Abba Ɗandago, kotun ta sa an tasa mata ƙeyar wasu matasa biyu zuwa gidan yari bayan kotun ta zarge su da laifin samun wani bawan Allah mai suna Yahaya Yahaya, inda suka same sa suka ringa tafka masa narka-narkan gorori har ma da caka masa wuƙa a wuya.
Wanda a halin yanzu Yahaya Yahaya yana can a kwance a asibiti a ƙarƙashin kulawar likitoci, sai kuma yanda Allah ya yi da shi. Tun da fari dai, 'yan sandan jihar Kano ne suka kama waɗannan matasa, sannan suka gurfanar da su a gaban kotun akan yadda suka sassaɓa wa Yahaya Yahaya kamanninsa. Sai dai a gaban kotun matasan sun yi tsalle sun dire, sun ce allamfur ba su da masaniya akan wannan al'amari, wato dai sun musanta zargin da ake musu. A zaman kotun da ya gabata wanda aka yi shi ranar Laraba, wani lauya ya tashi a gaban kotun ya roƙi kotun ta bayar da belin matasan. Kasancewar a yanzu haka ɓangaren matasan da ɓangaren Yahaya Yahaya wanda aka sassaɓa wa kamanni ana kan tattaunawa akan yadda za a yi sulhu a yafe wa juna, inda lauyan ya ce wannan tattaunawa ta sulhu ta ma yi nisa, wato an kusa kawo ƙarshen maganar a ƙarƙare matsalar. To kotun dai ta ɗage zaman shari'ar zuwa nan da sati 2 domin ta duba yiwuwar shin za ta bayar da belin nasu ko kuwa ba za ta bayar ba. Inda kotun ta buƙaci a zama na gaba a zo tare da wanda aka sassaɓa wa kamannin, wato Yahaya Yahaya wanda yake kwance a asibiti, domin kotun ta gane wa idonta halin da Yahaya Yahaya yake ciki akan dukan da aka yi masa da narka-narkan gorori da kuma caka masa wuƙa da aka yi a wuya.